Jama'a barkanku da shan ruwa ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Za mu ga rahoto game da ƙoƙarin da ake na yi wa malaman makaranta allurar rigakafi a yankuna masu nisa a ƙasar Kenya kafin a sake buɗe makarantu a ranar Litinin. Za mu je tsibiran Galapagos inda mata ne ke kan gaba aikin gona da kuma kamun kifi. To za mu soma shirin ne daga Najeriya, inda rahotanni daga jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar ke cewa 'yan bindiga sun sace wasu ɗaliban jami'a da ba a san yawansu ba. An yi garkuwa da ɗaliban ne a ranar Laraba, ranar da aka sako wasu ɗaliban 29 da aka sace a watan Maris a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin wato yammacin ƙasar, bayan an yi zargin cewa an biya kuɗin fansa. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani daga Abuja.
Hukumomi a birnin Umuahia, babban birnin jihar ta Abia, sun tabbatar da kama ɗaliban na jami'ar jihar Abia a cikin wata mota lokacin da suke tafiya. Sun ce an kama su ne tare da wasu matafiya. Kwamishinan watsa labarai na jihar John Kalu ya shaida manema labarai cewa biyu daga cikin ɗaliban sun samu tserewa, sai dai sauran an gargaɗa su zuwa wani wuri inda har yanzu ba a san ko ina ne ba, inda ake ci gaba da tsare su. Sai dai bai ƙarin bayani ba kan adadin ɗaliban da aka sace, wanda wasu rahotanni ke cewa sun kai kimanin 29. An dai kama su ne a daidai lokacin da aka sako wasu ɗalibai 27 waɗanda suka rage daga cikin ɗalibai 39 da aka sace daga wata kwalejin nazarin aikin gona da ke jihar Kaduna a arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai har yanzu akwai wasu ɗalibai 23 daga cikin waɗanda aka sace daga wata jami'a da ake kira Greenfield University, ita ma a jihar ta Kaduna, da har yanzu ke hannun masu garkuwa da su. Ga alama da za a iya cewa garkuwa da ɗalibai na son zama ruwan dare a Najeriya, domin kuwa alƙaluma na nuna cewa daga watan Disamba zuwa yanzu an sace ɗalibai kimanin 800 a sassa daban-daban na ƙasar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. A makonni ukun da suka gabata ne shugaba Uhuru Kenyatta na ƙasar Kenya ya bayar da umarnin yi wa dukkanin malaman makaranta a Kenyan allurar rigakafi zuwa ranar Litinin idan an sake buɗe makarantu kenan. Amma aikin dai baya tafiya yadda ya kamata a yankunan karkara, inda cibiyar yin rigakafi mafi kusa ke da nisan ɗaruruwan kilomita da inda jama'a suke. Messi Juma ta ruwaito daga gundumar Baringo, inda aka yi wa kashi 20 cikin 100 kaɗai na malaman makarantar allurar ya zuwa yanzu, yayin da wa'adin da aka ɗeba na yin allurar ke cika. Ga Fauziya Kabir Tukur da fasarar rahotonta.
A tsakiyar wata doguwar hanya kuma lalatacciya, akwai wani ƙaramin gari da ke kan kwari a Kenya, kuma akwai wata makarantar firamare a garin mai suna Tibingar. A yanzu dai babu ɗalibai a ciki, amma nan da kwanaki masu zuwa ɗaliban za su dawo daga hutunsu na makonni 10, inda za su soma wani sabon zangon karatu. Ga malamai a nan, yin rigakafi ƙalubale ne wanda mazauna birnin ba sa fuskanta.
Sai na yi tafiyar kusan kilomita guda a kafa kafin na kai bakin titi, kuma daga nan sai na hau watakila mota haya ko kuma babur zuwa Marigat mai nisan kilomita 20 daga makarantata. Sai kuma daga nan wata sa'i sai na jira wata mota haya wadda za ta ɗauke ni har zuwa Kabarnet mai nisan kusan kilomita 40.
Hanyar zuwa cibiyar yin rigakafin ba ta da daɗin bi, gashi babu tabbas ma kan motocin haya. A wani lokacin ma rashin kyakkyawan yanayin gari kan sa zuwa neman lafiya ma ya zama abu ba mai yiwuwa ba. Malaman dai sun ce suna kashe kusan dala 10 kafin su isa cibiyar da ake gudanar da allurar rigakafin kyauta. Akwai kusan mutum 700,000 a nan gundumar Baringo, kuma nan na daga cikin wuraren da ake rigakafi a faɗin wannan yanki. Kamar yadda bayanai a wannan gunduma suka nuna, an yi wa kusan mutum 6,000 rigakafin corona. Wannan adadin ya haɗa da kusan kashi 20 cikin 100 na duka malaman gundumar.
A wani lokaci mutane na zama a gida idan ba su da lafiya saboda zaɓin buƙatu. Shin za su sayi abinci ne ko kuwa za su kashe kuɗin wurin zuwa asibiti da dai sauransu?
Ya kamata a samar da wani shiri na kai rigakafin inda mutanen suke, a maimakon a zauna a nan ana jiran mutanen su zo daga wurare masu nisa.
Baya ga ƙalubale na zuwa wurin rigakafi, ba a cika bin dokokin da aka saka na hana yaduwar korona ba. A kasuwanni, mutane na tafiya ba tare da saka takunkumi ba, haka ma ba a cika bayar da tazara ba. A makarantar dai, ɗalibai da malaman suna fuskantar wani ƙalubalen kuma, wato camfe-camfe da kuma ƙarancin fahimta dangane da rigakafin.
Getting this vaccination.
Muna tsoron wannan rigakafin, kuma mun fara jin tsoron ne bayan bayanan da muka samu daga kafafen yada labarai kan cewa a wasu wuraren da aka yi wa wasu rigakafin sun yi fama da gudajin jini, wasu kuma sun ji cewa wasu da aka yi wa rigakafin rabin jikinsu ya shanye.
Duk da ƙarancin intanet da kuma talabijin, saƙonni kan kiwon lafiya dangane da kyawun wannan rigakafin baya tasiri. Ƙididdiga ta nuna cewa akwai yiwuwar yara su yi fama da tsananin rashin lafiya idan sun kamu da cutar. Amma hatsarin ya fi ga malaman da sauran ma'aikatan makarantar.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun kolin India ta gargaɗi gwamnatin tsakiyar ƙasar cewa dole ne ta riƙa samarwa birnin Delhi metric tan 700 na iskar oxygen a kowace rana domin magance cutar corona da ke karuwa. Alƙalai sun yi barazanar ɗaukar mataki kan gwamnati idan har ta ƙi biyan wannan umarni. Mutum sama da miliyan 21 ne dai suka kamu da cutar coronar a India. Sojojin Isra'ila kuwa sun harbe Falasɗinawa biyu har lahira da kuma jikkata na ukunsu bayan da suka buɗe wuta kan wani wajen duba ababen hawa na Isra'ilar da ke wajen birnin Falasɗinawan na Jenin. Zaman ɗarɗarɗe na daɗa ƙaruwa a gaɓar yamma da kogin Jordan da gabashin birnin Kudus a watan nan na Ramadan, bayan 'yan sandan Isra'ila sun tarwatsa wata zanga-zanga a wata mashiga ta tsohon birnin na Kudus. To annobar corona ta yi mummunan tasiri akan ɓangaren harkar tafiye-tafiye ta duniya. Annobar ta yi tasiri matuƙa a tsibiran Galapagos. Tattalin arzikin tsibiran da ya dogara ne akan baƙi 'yan yawon buɗe ido da ke zuwa domin ganin dabbobin da ba a saba gani ba, da tsuntsaye da kuma shukoki da sauran dabbobi. Amma har yanzu aikin gona da kuma kamun kifi na gudana, kuma a nan ne aikin mata yake da muhimmanci. Ga Amina Abdulkadir da fassarar rahoton Tim Alman.
Wannan wuri ne gwanin ban sha'awa. To amma kuma yana iya kasancewa wurin da ake aiki tukuru. Maria Elena Guerra na kula da shuke-shukenta na gahawa. A duk shekara ana samun fiye da tan 70 na gahawa a gonar. A lokuta da dama masaya na mamaki idan suka gano waye shugaban wurin.
Akwai mata da yawa da ke aiki a gonakin, to amma maza ne aka hi gani a gaba-gaba. Mutane sun hi son yin hulɗar kasuwanci da su.
Haka batun yake a faɗin tsibiran. Akwai dubban kadada na filayen noma, kuma mata ne ke yawancin aikin gonar.
Mun sani cewa alƙalman hukuma sun nuna cewa kusan kashi 75% na gonaki a sunan mazaje suke, to amma masu zuwa gonaki su yi aiki akasarinsu mata ne.
A Puerto Ayora, gari mafi yawan jama'a a tsibiran na Galapagos, matan na aiki tun asuba a kasuwar kifi ta Pelican Bay. Maza ke zuwa kamun kifin, to amma mata ne ke gyara kifin su sayarwa jama'a.
Ni ke kula da kifin saboda na san yadda zan rarraba wa yarana kuɗaɗen da kuma biyan kuɗin hayar gidanmu.
Aikin na ci gaba na tsawon yini. Matan tsibiran Galapagos na yi wa iyalansu tanadi.
To a fagen wasanni, mutane sama da 200,000 ne suka sanya hannu kan wani koke a shafin intanet da ke neman a soke gasar Olympics a Tokyo. Wani lauya ɗan ƙasar Japan ne da ya rubuta koken zuwa ga shugaban kwamitin gasar Olympics ɗin wasu 'yan kwanakin da suka wuce. Yayin da ya rage ƙasa da watanni 3 a soma gasar kuma ana ta tunanin yadda za a yi waɗannan wasanni lafiya lau a yanayi na annoba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.